Warahmatullahi ta'ala barakatuh. Barka da zuwa Fine Media Tech. Bidiyon mu na yau za mu nuna yadda mutum zai yi downloading GB WhatsApp, wato GB WhatsApp wanda dai mutane da yawa suke amfani da shi. Duk da cewa yana da wasu ɓangarori na amfani, kuma yana da wasu ɓangarori na rashin amfani, ko in ce na rashin na wata matsala daban. Amma dai mutane da yawa na amfani da GB WhatsApp domin yana da wasu abubuwa waɗanda normal WhatsApp baya da su. To, akwai website wanda a ko da yaushe idan GB WhatsApp ɗinka ya lalace, za ka iya zuwa ka yi downloading sabon GB WhatsApp ba tare da ka fuskanci wata matsala ba, saboda mutane da yawa idan GB WhatsApp ɗinsu ya lalace sai su ringa tunanin ina za su samu, ko kuma su ta jira sai in wani an turo mai updated wanda aka riga aka updating ko wato sabo, sannan sai su tura. Wasu kuma sai su mai da number su a sabon a normal WhatsApp. Wannan kuma yana sa su rasa groups nasu da wasu abubuwa nasu masu muhimmanci. Sai ka ga mutum ya ce daga ya koma normal WhatsApp, ya koma sabon WhatsApp, ya ga duka groups ɗin shi sun ɓace. To dama yawanci idan mutum ya koma daga GB zuwa normal WhatsApp, hakan takan faru. To, domin maganin wannan matsalar, ga link nan, wato za mu shiga browser, za mu sa wannan link ɗin yadda kowa zai ga yadda ake amfani da shi domin mutum ya downloading na sabon GB. Wannan link ɗin website ɗin mutum zai rubuta bayan mutum ya shiga browser kamar da kuke ganin mun shiga, za ka shiga search inda za ka yi typing web address naka, sai ka rubuta www.androidwebs.com. Idan ka sa wannan, sai ka jira zai buɗe. Zai buɗe. Idan ya buɗe, za yau wato gashi nan ya buɗe. To, in ya buɗe, idan kana son shiga ta hanya mafi sauƙi, kana iya shiga search nan, tunda website ne da yake da abubuwa da yawa, sai ka rubuta GB WhatsApp, GB WhatsApp, kamar yadda muke rubuta wa a nan wurin, GB WhatsApp. Sai mutum ya danna search, sai mutum ya jira. Idan ka danna search, za ka jira shi ya gama yi ma searching. To, zai nemo ma inda suka ajiye ko suka sa GB WhatsApp ɗin. To, ga shi nan sun nuna how to download and install GB WhatsApp Pro. Ga shi nan aka ce download WhatsApp GB WhatsApp Pro latest version. Yauwa, to ga shi nan September 30, wannan na 2019. Wannan ga shi nan an sa August 23, 2021. Sai kai taho ƙasa. To, wannan ga shi nan an sa latest Android. Ok, wannan ba shi ba ne ba. To, haka dai sai mu ci gaba da dubawa, sai mu dawo nan sama, sai mu duba, sai mu ga wane ne wanda ya kasance latest, wato sabo. Sai mutum ya zo nan, sai ga an ce download GB WhatsApp Pro latest version, wannan September 30, 2019. Wannan ba shi muke nema ba. To, wannan ga wanda muke nema na wanda shine dai wanda suka samu a farko, wato August 23, 2021. Sai mutum ya shige ya taɓa wurin, za ya buɗe. Idan ka taɓa wurin ya buɗe, sai ka jira shi ya gama loading kamar yadda yake loading a haka. Za mu jira shi har sai ya gama loading. Idan ya gama loading, yauwa, to ya gama loading, sai mu yi scrolling ƙasa, mu yi scrolling ƙasa, sai mu ƙara tura, mu ta scrolling ƙasa, mu ta scrolling, mu ta scrolling, mu ta scrolling, mu ta scrolling, scrolling, mu ta tafiya. Nan duk bayani game da shi, abubuwan da yake da su ma wanda ya kamata mutum lura da su. To, in ka zo nan wurin, za ka ga an rubuta download GB WhatsApp Pro version 14.0, latest version for Android, kamar yadda kuke gani. To, wannan yana nuna cewa wannan shine sabon WhatsApp ɗin na GB da mutum zai iya downloading. Gashi nan size ɗin shi 50 MB. To, wa'annan download ɗin guda biyu, ga ɗaya nan an sa direct download, ɗaya an sa mirror download. To, wanda dai ya fi sauƙi mutum ya downloading shine shiga mirror download, saboda zai kai ka MediaFire. Kana zuwa nan ka taɓa download, kana taɓa wannan inda aka sa GB WhatsApp App Pro version 14, gashi nan 49.88 MB. Kana taɓa wannan alama ta download, za ka ga ya fara downloading a wayarka. Misali, bari mu taɓa, duk da cewa mun riga mun yi downloading ɗin shi. Yawwa, to gashi nan ya sa "Your download is starting." Idan ya gama downloading, yawwa, to muna taɓa download zai ci gaba da downloading. Amma kasantuwar mun riga mun yi downloading, bari mu sa cancel. Kana gama downloading, sai ka installing ɗin shi a wayarka, ka ci gaba da amfani da shi har lokacin da suka sake sawa ya yi expiring. Duk da yake dai kafin ya expiring sukan ringa ma warning, suna baka alamomi cewa sauran kwana kaza ya expiring. In ka ga wannan, kawai sai ka je ka yi downloading. Kuma in ka yi downloading, ba sai ka goge wancan ba, kawai installing da kai zai zama yi updating, sai ka ci gaba da amfani da shi. Mun gode. Ku kasance da Pi Media Tech domin samun update akan abubuwa da suka shafi harkar wayoyi da harkar zamani da sauransu. Mun gode.